To, hasbunallahu ce ta jani ko?
Na'am.
Ita ce mai 450. To shikenan, tunda abin ya zama haka, to na haɗo ku da ita hasbunallahu.
Allah ya gafarta malam.
Mai 450 ɗin.
Na'am.
Ita ma ba ta da misali. Wannan 450 ɗin. Bari na ba ku wata hikaya.
Allah ya gafarta malam.
Da ni ma na ji ta daga bakin wani makusancin marigayi mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, Allah ya sabunta rahama gare shi. Kun kiyaye wata hadisa a ƙarshen rayuwarsa da ta faruwa? Ya fita wajen wata sauka, 'yan bindiga suka je suka yi harbe-harbe, aka yi nufin a halaka shi, Allah ya kare shi, ya kiyaye shi, sai na tare da shi ne abin ya sama, amma shi ɗin da aka barata Allah ya kare shi, ya kiyaye shi. To akwai wani daga cikin makusantansa, abin da yake ba mu labari yake cewa, abin da ya gaya musu yake cewa ana ta mamaki, ana ta tambaya wani irin sirri sarki yake da shi ne, wani irin sirri sarki yake da ya ce ani babban sirri na ce wani sirri ne da Malam Kabar ya taɓa bani. Ce Malam Kabar ne ya bani hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya ce a kullum karnai fashi kafa 450. Ce to ni iya sani na wannan sirrin da na riƙe na Malam Kabara, hasbunallahu da nake kullum 450, ita ce Allah ya kare ni.
Allah.
To Allah ka ci gaba da kare mu.
Amin.
Ka ci gaba da kiyaye mu.
Amin.
Su kuma Allah ka sabunta rahama gare su, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am.
Bayan su Allah ka ƙara mata albarka, ƙara mata ɗaukaka da imani.